Matar aljan da ɗan mutum, me zai faru? Rayuwa da abin tsoro, babu daɗi sai horo.
Subhanallahi mama. Sannu. Sannu, bari in ɗauko miki magani. Sannu mama.
Allah ya miki albarka.
Amin mama.
Allah ya miki albarka. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya.
Amin.
Na gode abin da kike. Allah ya baki miki. Na gode miki. Na gode miki.
Matar aljan da ɗan mutum, me zai faru? Rayuwa da
Sannu.
Matar aljan da ɗan mutum, me zai faru?
Lale marhaban, Asgari ɗan Markazu, jikan gundugurki. Tabbas, aljani Markabu Sabus ya sanar da ni kuna tafi. Kuma sai gashi kun ƙaraso.
An gaishe ka Boka Karto, ɗan Raukali jikan da Zaralu. Hakika ka daɗe kana yi mana hidima. Tabbas ka gaji iyayenka da kakanninka. Sauful murusul barsasa. Ha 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 ha.
Sauhul muruhul basasa. Ah. An sanar da mu su wane ne ku, kuma kuna wasu aljani Asgar taurin kai. Kuna karya dokarsu da umarninsu. Don haka an kawo ku nan ne don a yi muku hukunci. Ya zama tilas a hukunta ku bisa laifin da kuka aikata. Ah, ina so ku bani wannan domin in haɗa su da wacce aka kawo, wadda na sata a cikin nan, don aure ne a dunkule, kuma ina son zan yi wani abu da jininsu.
Akwai ka taɓa jininsu, saboda mu muke amfani da gangan jikinsu. Kada ka sake ka taɓa jininsu, ka yi abin da ya dace kawai.
Wannan yana ba ku matsala, amma mun san yadda za mu yi da shi. Wannan kuma bari ki gani.
Me kuka masa? Ka taimaka ka tashe shi.
Mun ɗora masa barci mai bala'in nauyin gaske. Ba zai taɓa tashi ba har sai ka bi umarnin da muka baka.
Wani irin umarni za ku bani? Ku faɗa min zan yi shi ko ma menene?
Matar aljan da ɗan mutum, me zai faru? Rayuwa da abin tsoro, babu daɗi sai
Zaki aman baban Galadima ɗan Musa. Mai daura aman baban Galadima ɗan Musa. Ya zaki aman baban Galadima. Amin wa alaikum salam. Alhamdulillah.
Alhaji na nan?
Eh, Alhaji baya nan, ya fita tun ɗazu.
To, Hajiya fa?
Hajiya tana ciki, amma Alhaji baya nan.
To dan Allah ka faɗa mata ka ce ga malaman nan sun ƙaraso.
Oh, ku ne? A to bari in yi mata. Assalamu alaikum. Yau ta ce tana zuwa.
Alhamdulillah.
Kamar yadda kuka sani, akwai wani hatsabibin malami da ya ƙona 'yan uwanku wanda ba a ɗauki mataki ba. To tabbas wannan malamin ni ma shi ya zame mun ƙadangaren bakin tulu. Kaf garin nan shi kadai ne ya iya tsaye da tukunyar tsafi na. Na kuma rasa yadda zan yi da shi. Dole sai da jininsa ne zan iya tashin tukunyar tsafi na ta motsa. Kai Ali, idan kana son ka ceci rayuwar matarka, dole ne sai ka je ka kashe wannan malami. Idan kuma ka ƙi, da jinin waɗancan aure biyun zan cika aikina. Da ita za ka je ka cika ta aikin da muka saka.
Me kake jira ne? Maza ka je ka zare wancan malamin ruhin numfashinsa. Muna jiran ka.
Eh Ali! Kada ka manta, lallai tukunyar tsafi na tana buƙatar ɗaya a cikin abu biyu, ko dai jinin wancan malamin ko kuma jinin wannan aure biyun. Don haka ya zama wajibi ka yi nasara kafin rana ta faɗi.
Matar aljan da shi kun zama dangin juna. A dare ba barci ya kasance tamkar rana. Ga abin tsoro za ya bayyana kowane sashi. Babatin yin kuka tun da ba wani mai rarrashi. Ga aiki sabo wa yake iya makare shi. Hankali ya tashi idan gari ba wayewa yayi ba.
Na ce maka ka bani. Na ce maka ka bani. Bani mana. Na san wanda ya turo ka ka kashe ni. Boka Kartub ne ya turo ka kashe ni ko? Ka sani, Boka Kartub yana so ya kashe ni ne saboda ina wargaza masa shirinsa na cutar da al'ummar musulmi. Yana amfani da baƙaƙen aljanu domin ya haukata bayan Allah ko kuma ya nakasta waɗansu. Mu muna goyon bayan gaskiya ne kuma muna yaƙi da ƙarya. Kai kuwa yaro, me ya baka har ya ruɗe ka ka yarda ka zo ka kashe ni?
Akaram kallahu, ranka fansa ne akan rayuka guda uku. Labari na akan wannan al'amarin yana zo. Babban burina da na tako nan gurin na ga na kashe ka kafin rana ta faɗi, saboda shi ne wa'adin da Boka Kartus ya ɗauka na kunya tsafinsa da za ta fara motsi.
Yanzu kai ka yarda a cutar da matan aure a raba su da mazajensu? Yanzu kai ka yarda a talauta mai arziki a raba shi da dukiya, ko kuwa ka yarda a kashe jarirai a zubar da jininsu a doron ƙasa? Shin ka yarda a dakusar da addinin musulunci a yaɗa baɗala da kafirci a tsakanin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Idan har ka amince da haka, to in ga wukan nan, na yarda ka kashe.
Hajiya, an wuni lafiya?
Lafiya lau.
Yawwa Hajiya, ina wuni? An wuni lafiya? Ya gida? Masha Allah.
Masha Allah. Lafiya alhamdulillah.
Ashe mun yi saɓani da Alhaji.
Aisha, kin ga har yanzu ba su zo ba.
Wallahi dai mama kin ji har yanzu shiru.
Ko waya za ki buga musu?
A'a mama, ba sai an kira su ba tunda har sun ce suna hanya.
To, Allah ya kasu lafiya.
Amin umma.
Akan mukallau. Na yadda da kirman la ilaha illallah
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na yadda da babu mai kashewa da rayawa face Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka a matsayina na mumini ba zan iya kashe ka ba malam. Ta yaya wannan hannun zai sake kashe babban malami kamar ka wanda yake yaƙi kuma yake yaɗa addinin musulunci malam? Ba zan iya ba malam. Malam, idan Dr. Kabir da Amla har Inas ɗin idan suka mutu, to kwanan su ne ƙare. Kullu man alaiha fan. Malam, dan Allah dan annabi ka yafe mu a bisa wannan mugun nufi da na zo da shi a gare ka malam. Ka haƙuri.
Ya mai girma Asgar ɗan Markazu, ga dukkan alamu wannan yaron ya kasa kashe wannan malami. Don haka ina neman izininki don zubar da jinin wannan aure ɗin don na tashi tukunyar tsafi na.
Ha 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 ha. Ha ha ha. Mun ba ku izini, ku yanka su, ku zidda jininsu.
Ya sharkaru suwar kwarsaru, majanuni kirjala, an da masu libarwas.
To kuma gashi mu mun ƙarasu.
A nan za a yi saukar ko? Ya kashe shi. Yaron nan ya kashe malamin can. Yaron nan ya yi ƙoƙari. Yau shekara 33 da kwana 13 tukunyar tsafi na ta daina aiki. Gashi yanzu ta tashi. Daga yau zan ci gaba da ayyukan tsafi na lami lafiya. Za mu addabi duniya. Yaron nan ya yi ƙoƙari. Mutum 45 na tura su kashe mu wannan hatsabibin malami sun kasa. Shine na 46. Aljanu kuwa runduna runduna na rinka turawa duk sun halaka.
Ungo wuƙarka. Ungo wannan.
Malam, ya na garo ni a hannunka. Malam, na ka damun da wukata kuma ka bani takarda. Me zan yi da ita?
Yaro, wannan takardar abin da ya sa ka gana baka ita.
Boka Kartub yana aiki da mugayen buƙaƙen aljanu. Dole ne sai an yi haka sannan za ku tsira daga sharrinsa. Boka Kartub ya manta da cewa ran duk wani bil'adama da yake doron ƙasa yana hannun Hayyul Qayyumu Zul Jalali wal Ikram. Idan ka je masa da wannan wuƙa mai ɗauke da jini na, zai gamsu cewa lallai ka kashe ni, kuma tsafinsa zai tabbatar masa da hakan. Wannan takardar da ka ga na baka wani sirri ne a cikinta na maganin duk wani sharri wanda Boka Kartub zai muku. In dai kai amfani da wannan sirri, to da gaggawa aljani zai ƙone, ba zai sake dawo maka ba.
To malam, na gode. Zan yi hakan, Allah ya saka da alheri.
Masha Allah.
Shi albarka malam.
Ka je, Allah ya tsare.
Amin malam.
Allah ya tsare.
Allahumma amin. Na gode.
Sayyidul wara.
Sallallahu alaihi wasallam. Na gode, na gode malam. Na gode.
Matar aljan da ɗan mutum me zai faru?
Ya markabu sabus. Ya markabu sabus gundumurki. Ya markabu sabus gundumurki. An gaishe ka yaro, tabbas kai jarumi ne gawurtacci. A yau rana ɗaya ka cika mun babban burin zuciyata, abin da ya gagari manyan jarumai da gaggagaggan aljanu. Tabbas jarumtaka ta shiga cikin kundin tarihin aljanu na duk duniya. Amma baka sani, baka isa ka fita daga nan gurin lafiya ba. Duk wanda ya zo nan, in dai tukunyar tsafina tana aiki, to tabbas sai ya fuskanci babbar matsala.
To Zan fita.
Ali. To, za ka tafi kasuwa?
Kasuwa zan tafi.
To Allah ya bada sa'a.
Allahumma amin.
Allah ya bada sa'a.
Allahumma amin.
Allah ya kiyaye ka. Allah ya kare ka. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya sa ka ga bayan maƙiyanka. Ubangiji ya maka albarka. Yadda kake ɗawainiya da ni ba gajiyawa. Ubangiji Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Babu mai Allah ya maka albarka.
Kuma shi yasa ba abin da nake buri a rayuwa.
Haka ne Ali.
Yau na ga an ce kin taka daga baki.
In Allah ya yarda.
Kuma ko kin san kuma zan iya biyan dukkan abin da na mallaka
Haka ne Ali. Haka ne.
Akan na ga kin taka ko ya yake ma.
An gode maka, Allah ya ƙara maka arziki.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. To ba zan fita.
To.
Eh, zan fita kuma. Idan Aisha ta dawo, sai ki sha maganin ki.
To. To.
Da dakta ya ce.
To.
Ki ci gaba da amfani da shi.
To.
Na gode.
Na gode, na gode. Allah ya maka albarka. Yadda ka fita lafiya, Allah ya dawo min da kai lafiya. Wannan yaro wanda kake ɗawainiya da ni. Ubangiji Allah ya maka albarka. Allah ya kare ka, Allah ya tsare ka. Allah ya saka ga bayan maƙiyanka. Allah sarki Ali. Na ɗaya tankar da goma.
Babu wata masifa da za mu fuskanta.
Abin tsoro za ya bayyana kowane sashi. Babatin yin kuka tun da ba wani mai rarrashi. Ga aiki sabo wa yake iya makare shi. Hankali ya tashi idan gari ba